A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cikin silsilan karatunmu wanda muka fara gabatarwa dangane da masail ƙanana wanda ya zamto an samu saɓani khususan tsakanin mazhabobi guda biyu kan wasu ruwayoyi wanda suke khasatan cikin kutubin Shi'a, wanda waɗannan ruwayoyi ɗin akwai wasu abubuwa wanda wajibi ne mulahaza a kansu kafin ya zamto mai karatu ko mai bahasi a kansu ya fitar musu da hukunci. Madama ya zamto bai tsayu akan waɗannan abubuwa ɗin ba, zai iya kaiwa zuwa ga hukunci wanda cikinsa akwai ƙarancin bincike ko cikinsa akwai ƙarancin tunani wajen fitar da hukunci ɗin. Daga cikin matsalar da muka gabatar ta baya wacce take akan matsalar Al-Mu'alla bin Khunais cikin hadisinsa da yayi ko ruwayansa dai daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam kan fassaran ayan da ke cikin Baqara aya ta 26, faɗin Allah ta'ala: inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan. Yau za mu tashi cikin ɗaya daga cikin ruwayoyi wanda su ma aka samu saɓani a kansu, wanda wasu suka riƙe shi, wa'innan ruwayoyi ɗin suka zamto musu makami ne na faɗa da 'yan Shi'a, wato makami ne na cewa to ai ga ma abin da kuke cewa, ai ga ma abin da kuke cewa akan a'imma alaihi salam. Amma kafin mu shiga, akwai wata matsala da take da gayan muhimmanci ya zamto mai bincike cikin aƙidun Shi'a imamiyya ya kula da ita. Na farko, 'yan Shi'a sun yi saɓani da wanda yake ba su ba kan matsalar littattafan da malamansu suka rubuta. Ingantacce daga gare su kawai abin da ya tabbata daga imami ma'asumi, domin hashi ma yana da ka'ida. Saɓanin wasu wanda suka cire wasu littattafai suka ce wannan tabbatacce ne, duk abin da ke ciki mun yadda da shi, muna bautan Allah da shi. Ba wani littafi da zaka same shi a cikin littattafan Shi'a tun daga kutubul arba'a na farko da kutubul arba'a na biyu da Nahjul Balaga da sauransu wanda 'yan Shi'a suka ittifaki akan ingancin komai da komai da ke ciki. Wato mas'ala ce a imma sun riga sun ba da zabita, kamar yadda ya zo daga Imam al-Baqir alaihi salam yana cewa dukkanin abin da ya zo muku daga gare mu, ku sanya wannan abin ku gwada shi da littafin Allah ta'ala. In yi muku daidai da littafin Allah ta'ala, to ku karɓe shi, mu muka faɗa. In ya saba da littafin Allah ta'ala, to ku jefar da shi, mun fi ku nisa da shi. Wannan ita ce mizani da a'imma suka bayar wajen gane zantuttukan su da abin da ya tabbata daga gare su. Wannan ya sanya ba za ka samu wani littafi guda ɗaya na Shi'a da suka yi ittifaki kan cewa duk abin da ke cikin wannan littafin mun yi imani da shi ba. Don haka malamai suka sanya wasu zawabit daga ciki. Wajibin mutum ne idan mujtahidi ne, yayin da yake karatu yake so ya fitar da wani hukunci, mas'ala ce fiqhiyya ko watanta, ya zamto yayi dirasan matani, yayi dirasan sanadi, yayi dirasan wasu abubuwa. Ruwaya ya bincika ya ga muƙayyada ce ko mutlaqa. Shin in wannan ruwayan tana da ƙaidi, me da me ta fitar daga cikin wannan itlaqin da aka yi wa ruwaya? Saboda kar ya hukunta ruwaya ba tare da ya bincike, la'alla akwai wata ruwaya ta kasance muƙayyada ne daga cikin afradul hukum din wannan ruwaya din ba. Daga cikin wa'annan akwai ruwayoyin da suka zo kan mas'alan Imam al-Hasan alaihi salam, wato dan Amirul Muminin, kan cewa mutum ne mai yawan sake-sake, wato har ya kai ga ana hana shi aure a garin Madina saboda yawan sakinsa. Akwai ruwayan da Hurrul Amili ya ruwaita cikin Wasa'il Shi'a ila Tahsili Masail Shari'a, wanda yake ruwayan yana da yawa, ya zo cikin littattafai mabambanta cikin kutubu Shi'a. Daga cikinsu akwai wannan littafin, wato Wasa'ilu Shi'a ila Tahsili Masail Shari'a, ta'alif al-faqih al-muhaddith Sheikh Muhammad bin Hassan al-Hurr al-Amili al-mutawaffa sana 1104. Wannan ya ruwaita cikin littafinsa shafi na 11 har zuwa shafi na 25, yayin da ya zo yana magana cikin babin jawazu talaq zauja ghairul muwafiqa. Ga hadisin da ya fara ruwaita, yana cewa ga hadisin nan daga Imam Ali alaihi salam, yana cewa Muhammad bin Yaqub an Hamid bin Ziyad an Al-Hassan bin Muhammad bin Sima'a an Muhammad bin Ziyad bin Isa an Abdullah bin Sinan an Abi Abdullah alaihi salam قال إن عليا عليه السلام قام وهو على المنبر: لا تزوج الحسن فإنه رجل طلاق. فقام رجل من حمدان فقال. Wato Imam Ali ne ya zo yake huɗu ba, kamar yadda ruwan yake magana, an ruwaito shi ne daga Abdullahi bin Sinan. Mu bambance, akwai bambanci tsakanin Abdullahi bin Sinan da kuma Abubakar bin Sinan. Wa'innan mutane ne guda biyu masu ruwaito ruwaya duka daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam. Ɗaya daga cikin su kwata-kwata ma majhuli ne, malamai ba su da tarjama a kansa, wasu suka ce za'ifi ne ma gaba ɗaya. Akwai kuma Abdullah bin Sinan. Abdullahi bin Sinan aglabin malaman imamiyya sun tafi akan da'afa sa, sabanin Abubakar bin Sinan. Da haka shi ya ruwaici wannan ruwayan daga Imam Jafar Sadiq ko daga Amirul Mu'minin, wato Imam Jafar Sadiq ne yake labarto abin da Imam ya aikata. Yana cewa qama Aliyun wa huwa ala minbar.
La tuzawwijul Hasan fa innahu rajulun tallaqun, wato kada ku aurar da 'ya'yanku mata ga Hasan, ɗana kenan, dan ya kasance namiji ne mai yawan saki. Faqala rajulun min Hamdan faqal, wato wani mutum daga Hamdan yake cewa bala wallahi lanuzawwijannahu wa huwa Ibnu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa Ibnu amiril mu'minin alaihi salam, fa in sha'a amsaka wa in sha'a tallaqa. Wani mutum ya miƙe yake cewa wallahi sai mun aurar da 'ya'yanmu ga Hassan, domin shi ɗan manzan Allah ne kuma ɗan amirul muminin, yana nufin kai kenan ya Ali. In Imam ya ga dama ya riƙe 'ya'yanmu, in ya ga dama ya sake su. Wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi masu ban mamaki mabambanta, sun zo da lafuzza daban-daban. Ko anan ya zo cikin hadisi na 27,889, akwai 27,890, suna da yawa. Sawa cikin muka duba Wasail Shi'a ila Tahsil Masail Shari'a, juzu'in sana 22, za mu ga cewa tun daga farkon littafin har kusan shafinsa na wajen 35 hadisan da ya dinga kawowa ne da mabambantan lafuzza. Za mu sanya wannan ya zamto mana kaman karatu ne silsila daga wannan baya, ya zamto karatun suna zuwa wannan na biyo wannan insha Allah. Amma mas'ala dangane da wannan, akwai mutum biyu zuwa ɗaya zuwa biyu wanda akwai bahasin sanadi a kansu. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Sinan, sannan na biyunsu wanda yake Abdullahi bin Sinan kamar yadda muka faɗa an za a fasa, akwai Yahya ibn Abil Ala. Yahya ibn Abil Ala yana da tarjama da yawa, sai dai matsala ya faru tsakanin malaman tarjama kan Yahya ibn Abil Ala. Wasu sun ce akwai Yahya bin Abil Ala wanda yake shi yana ruwaya ne daga Imam al-Baqir alaihi salam, wato yayi zamani ne da Imam al-Baqir, sahabinsa ne. Akwai Yahya bin Abil Ala ar-Razi wanda yake shi kuma yana ruwaya ne daga Abi Abdullahi al-Jafar Sadiq alaihi salam. An samu saɓani tsakaninsu, wane ne Yahya bin Abil Ala? Sakamakon da yawa a kutubu tarajum zaga kawai Yahya bin Abil Ala, babu Arrazi ɗin, ballantana ka bambance wanne ne Yahya bin Abil Ala mai ruwaya daga Ja'far Sadiq, wanne ne Yahya bin Abil Ala mai ruwaya daga Baqir alaihi salam. Balle domin ɗaya daga cikin su da'ifi ne, kuma yana da matuƙar mahimmanci mu fahimci waye ke ruwaya daga Ja'far alaihi salam da wanda ke ruwaya daga Baqir, domin a cikinsa akwai wanda ruwayoyinsa an yi ittifaki akan cewa ba a karɓan su. Akwai sharhinsa da yake cikin littafin Mu'jam Rijalul Hadith na Sayyid al-Khu'i a juz'insa na 21, raqamin tarjama yana da raqamin tarjama 13469. Yahya bin Abil Ala, raqamin tarjama 13469. Yake cewa Yahya bin Abil Ala tarjaman shi zai zo tare da Yahya bin Abil Ala Ar-Razi, domin a kansa ne matsala ya faru. Yace Yahya bin Abil Ala Ar-Razi shi kuma raqamin tarjamansa cikin Mu'jam Rijalul Hadis, in muka koma zamu ga rakamin tarjama 13471. Yayi magana dogo kan sabanin da ya faru tsakanin Najashi da wasu daga cikin mashayikh wanda suke daga malaman al-jarh wa ta'dil. Daga ƙarshe ga abin da yake faɗa kansa bayan ya fitar da natija, yake cewa fa Yahya ibn Abil Ala majhulun, Yahya ibn Abil Ala majhulun. Kuma Yahya ibn Abil Ala wanda ke ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam shine majhuli, ba a karɓar ruwayansa, saɓanin Yahya ibn Abil Ala wanda yake ruwaya daga Imam al-Baqir alaihi salam. Don haka wajibi ne ya zamto mun bambance tsakanin wannan da ke ruwaya daga Jafaru Sadiq da wannan da ke ruwaya daga Baqir alaihi salam, domin bambance ruwayoyinsu don mu fita daga matsalan fadawa cikin ruwayoyin wanda ba a karɓar ruwayansa. Za mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.